الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وآله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda da ikon shi da yarda shi gashi ya sake ba mu wata dama ta dawowa don ci gaba da wannan darasi namu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muke gudanar da shi a cikin wannan wata na Ramadan daga na wannan markaz na Sheikh Malam Habibu Labo rahimahullah a nan birnin Maradi, Jamhuriyar Nijar, wanda yau gashi muna 20 daidai ga watan tara, shine watan Ramadan mai albarka, hijira 1447, wanda ya yi daidai da 9 ga watan uku, miladiya 2026.
Amin.
Muna cikin tafsirin sura ta biyu, ita ce Suratul Baqara. Kenan ajiya mun yi karatu cikin wannan sura mai albarka, inda muka ware ganin sifofi da Allah ya kawo na munafikai, wanda muka kwana ƙarshen aya ta 10. Kenan cikin bayanin wannan sifofi dai na munafikai, za mu tashi kenan farkon aya ta 11, waɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: wa idza qila lahum la tufsidu fil ard.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
To shine ya ce thumma shara'a ta'ala fi bayani qaba'ihim. Ina Allah ta'ala ya shiga cikin bayanin qaba'ihim, mugayen halaye, munanan halaye nasu su munafikai, wa ahwalihim shani'a, da halayensu wa'anda suke masu muni. Wa qala, sai Allah ta'ala ya ce wa idza qila lahum, kuma idan aka ce musu la tufsidu fil ardi, kada ku yi ɓanna a cikin ƙasa. Ai wa idza qala lahum ba'dul mu'minin, ma'ana idan wasu daga cikin mu'mine suka ce musu la tas'au fil ardi bil ifsadi, kar ku yi ɓanna cikin ƙasa, ku shiga kuna yawo bisa bayan ƙasa da ɓanna, bi itharatil fitani, ta hanyar tada fitintunu, wal kufri, da kafirci, wa saddi an sabilillah, da kangewa, tarewa daga hanyar Allah. Wannan duka ɓanna ce. To in aka ce musu kasu irin wannan ayyuka, su bar su. Kenan qala Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud ya ce al fasadu fil ardi huwa al kufru. Kenan abin da ake nihi ɓanna bisa bayan ƙasa shine kafirci, domin kafirci shine babban ɓanna bisa bayan ƙasa, wanda duk ke bisa bayan ƙasa yana kafirci, to kenan shine mai aikata babban ɓanna.
Wal amalu bil ma'asiya, sannan da aiki na sabo. Faman asa Allah, to duk wanda ya saba ma Allah, faqad afsada fil ardi, hakika ya banna a cikin ƙasa, ya banna bisa bayan ƙasa. To idan aka ce kenan su bar aikin kafirci, su bar aikin sabo, qalu, sai su ce inna ma nahnu muslihun, ai abinda kadai mu muke masu gyara ne. Ai laisa sha'anuna al-ifsadu abadan, sha'aninmu bai kasance ba ɓanna har abada. Wa inna ma nahnu unasun muslihun, abinda mu muke mutane ne masu gyara. Nas'a lil khairi was salahi, muna yin aiki ne dan alheri da kuma gyaruwa. Wala yasihu mukhatabatuna bidhalika, kenan bai inganta ba, bai yi daidai ba a yi mana wannan magana. Gane ko? Kawai sai su buga kai ga ƙasa, su tada jayayya, su ce ai su masu gyara ne, ba maɓannata ne ba. Yaya za a yi ma a danganta su da ɓanna? Qala al-Baydawi: tasawwaru al-fasada bi surati as-salah, kenan sun suranta ɓanna da sura ta gyara. Lima fi qulubihim min al-mardi, dan abin da ke cikin zukatansu na daga rishin lahiya. Fakanu kaman qala Allahu fihim, sai suka kasance kamar wa'anda Allah ya faɗa game da su: afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana, shi wanda aka ƙawata mishi mugun aikin shi sai ya gane shi mai kyau. Mugun aiki yake yi, amma aka ƙawata mai shi sai yana ganin wannan aiki nashi mai kyau ne. To kenan haka nan suke ta'asar da suke tabka, ɓannar da suke tabka, su gani suke ma gyara ne suke. Walidhalika, dan haka, raddallahu alaihim, Allah ya mai da raddi gare su, a balaga raddin, mahi kai kololuwar raddi, bi tasdiri li jumlati bi harfi ta'kid, ta hanyar buɗe jumlai wadda aka yi musu raddi da ita da harafi na ta'kidi, ala almunabbiha, kenan da ala wadda take almunabbiha, mai faɗakarwa, dan jawo hankalin mutane su saurari raddin da za a maida musu. Wa inna, da inna almuqarrira, wadda take mai tabbatarwa, wa ta'riful khabri, da kuma ta'rifi na labari, wa tawsitul fasali, da sa rarrabewa a tsakani, wal istidraku bi adami shu'ur, da kuma riska da rishin sani. Shine faqala, sai Allah ta'ala ya ce: ala, ku saurara, innahum, lalle su. Ka gani, ala ita kankanta jan hankali ne ga abin da za a faɗi, saboda duk lokacin da aka ce ku saurara, to kuwa hankalin shi zai dawo nan. Shi yasa in aka sa mai shela, da ya yi shela, to kowa hankalin shi zai saurara a jimi yake son ya ce. Sai a saurara jama'a, to kowa za ka ji ya saurara. Mun gane ko?
Na'am.
To ita ce ala almunabbiha. Lokacin da Allah ta'ala ya ce ala, yana nufin kowa ya saurara, ya kawo hankali. To sannan sai ya kawo inna, wadda take almuqarrira, mai tabbatarwa, lalle su humul mufsiduna, su ne mabannata, walakin la yash'urun, sai dai ba su sani ba. Ai ala fantabihu ayyuhan nas, ku saurara, ku haɗaka ya ku mutane, innahum humul mufsiduna haqqan, lalle su ne mabannata na gaske, la gairihim, ba wanin su ba ne, walakin la yaftununa wala yuhsuna, sai dai su ba su iya fahimta, ba su iya ganewa, lintimasi nuril imani fi qulubihim. Saboda mi abba su iya fahimta, ba su iya ganewa? Saboda shahewar hasken imani a cikin zukatansu. Saboda can Allah ta'ala ya shahe zukatan nasu, da haka babu wani hasken imani da ke da kai balle su fahimci haka. Sannan ya ce wa idza qila lahum, kuma idan aka ce musu aminu kama amanan nasu, ku yi imani kamar yadda mutane suka yi imani. Ma'ana wa idza qila lil munafiqin, kuma idan aka ce wa munafiqai aminu, ku yi imani, imanan sadiqan, imani na gaske, La yashubuhu nifaqun wala riya'un, wanda munafici bai garwayewa da shi ko riya, kama amana ashabun nabi, kamar yadda sahabban annabi alaihi salatu wassalam suka yi imani. Wa akhlisu fi imanikum, aka ce ku tsarkake a cikin imaninku, wa ta'atikum, ku tsarkake a cikin ɗa'aku, lillahi, ga Allah. Imaninku ku yi shi dan Allah, ɗa'aku ku yi ta dan Allah. Kaga wannan abu ne mai kyau aka kira su zuwa gare shi. Amma Allah ta'ala ya ce qalu, sai su ce anu'minu kama amana sufaha, su mai da raddi, yanzu mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani. Alhamza lil inkar ma'a sukhuriyya wal istihza. Hamza ta anu'minu dan musu ne tare da izgili. Ai qalu anu'minu ka imani haula'i jahala. Kenan za su ce mu yi imani kamar imanin wa'ancan jahilai. Kenan suna nihin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama su ne suke sifanta da irin wannan mummunar sifa. Kenan amsal Suhaib wa Ammar wa Bilal, kama suna buga misali da Suhaib da Ammar da Bilal, naqisul aqali, wa'anda suna da tawayayyen hankali, kanu fuqara'a, sun zan ainihin ma talakawa ne, wa minhum mawali ka Suhaib wa Bilal, cikin su ma akwai wa'anda bayi ne kamar Suhaib da Bilal. Ya za a yi su yi imani irin imanin da suka yi? Gane ko? Allah ta'ala ya ce ala, ku saurara. Kenan shi ma sai da Allah ya taro hankalin masu zaure, kowa ya bado hankalin shi ya ji. Innahum, lalle su, humus sufaha, su ne wawaye, walakin la ya'lamuna, sai dai ba su sani ba. Ai ala innahum humus sufaha, ku saurara, lalle su su ne ainihin wawaye, suke da wauta haƙƙan, wa'anda suke wawaye na gaske. Li'anna marrakiba matalal batil kana safihan bilam tira'in, dan duk wanda ya hau tsantsan ƙarya to ya kasance shine wawa ba tare da shakku ba tare da jayayya ba. Walakin la ya'lamuna halahum bid-dalal wal jahal, sai dai ba su san halin su ba da suke cikin shi, cikin bata da jahilci. Wa zalika ablaghu fil a'ma. Kenan wannan shi ya kai kololuwa cikin makamta, wanda in ya zan halin da mutum yake ciki bai ma sani ba. Wal bu'd anil huda, shi ya kai kololuwa daga nisanta daga shiriya. Akada wa nabbaha wa hassara as-safahata fihim. Idan kuka lura wannan aya, Allah ya karwawa, ya kawo takidi, ya kawo faɗakarwa, ya kawo tarewa akan cewa lalle wauta a cikinsu take. Gane ko? Diba ce ala, gane ko? Innahum humus sufaha. Ka gani? Ala tambi litanbihi, innahum nun litawkidi, humus sufaha lil hasr, su ne ke wawaye ba waninsu ba. Gane ko? Dan Allah ya tabbatar da wuta game da su. Thumma qala ta'ala, sannan sai Allah ta'ala ya ce munabbihan ila musana'atihim wa nifaqihim, yana mai ƙara faɗakarwa ya zuwa ayyukansu da munahicinsu. Sai Allah ta'ala ya ce wa idza laqul ladina amanu.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
To shine Allah ta'ala ya ce wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. Kuma idan suka haɗu da waɗanda suke masu imani sai su ce mun yi imani. Ai wa idza ra'awul mu'minina, idan suka ga mu'minai, wa sadafuhum, suka yi daidai da su, suka yi kicibis da su. Kun gane ko? Kenan babu yadda za a yi, an riga an gamu. To yanzu don su hidda kansu sai su dawo wurinsu su ƙara nuna musu ai su masu imani ne, mu na kirki ne. Azharu lahumul imana, sai su ƙara bayyana musu imani, wal muwalat, da kuma soyayya, su nuna su nasu ne, su masu imani ne, su masu son su ne. Nifaqan wa musana'atan, dan munafici da kuma aiwatar da wannan mugun aiki. Wa idza khalau ila shayatinihim, kuma idan suka kadaita ya zuwa shaidanunsu, ai wa idan faradu wa raja'u ila ru'asaihim wa kubara'ihim, ma'ana idan suka kadaita suka koma ya zuwa jagororinsu da mayya-mayyansu, ahlud dalali wan nifaq, wa'anda suke ma'abuta bata da munahici, qalu, sai su ce inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un, ai lalle mu muna tare da ku, abin da kadai mu muke masu izgili ne. Kenan izgili ne muke mu mu'minai. Ai qalu lahum, sai su ce musu nahnu ala dinikum, mu muna akan addininku, wa ala mithli ma antum alaihi min al-i'tiqad, kuma muna akan kwatankwacin abin da kuke akan shi na kuduri. Wa inna ma nastahzi'u bil qaum wa naskharu minhum, abin da kaɗai ke muna izgili ne da mutane, muna musu izgili bi izharil imani, ta hanyar bayyana imani. Qala ta'ala raddan alaihim, to shine Allah ta'ala ya ce dan mai da raddi gare su, Allahu yastahzi'u bihim, Allah yana maida musu izgili, ai Allahu yujazihim ala istihza'ihim, Allah yana saka musu ne akan izgilinsu, bil imhali thumma bin nakali, ta hanya jinkirta musu sannan daga baya ya azabtar da su. Gane ko? To kenan wannan saurara da ya kama Allah ya maida musu izgilinsu ne, sannan uqubar da ke jiran su, azabar da ke jiran su, kamar ya maida musu izgilin su. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce yaskharu bihim linniqmati minhum, Allah yana maida musu izgili ne saboda mi? Saboda yin azaba da zai gare su. Wa yumli lahum, kuma Allah yana jinkirta musu ne, kamar yadda wani yake cewa umli lahum inna kaidi matin, ina jinkirta musu saboda kaidi na mai ƙarfi ne. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir ya ce hadha ikhbarun min Allah, wannan ba da labari ne daga Allah, annahu mujazihim jaza'al istihza, lalle shi mai saka musu ne da sakamakon wannan izgilin, wa mu'aqibuhum uqubatal khida, kuma mai yi musu uquba ne uquba ta yaudara. Fa akhrajal khabra anil jaza'i makharajal khabra anil fi'li. Gane ko? Kenan sai Ubangiji subhanahu wataala ya hitar da ba da labarin da ya game da saka musu, sai ya hitar da shi mahita daga aiki. Sai aka ce yastahzi'u bihim, kenan kamar shi ma yana musu izgili, alhali sakamako yake musu, saka musu yake da izgilinsu, ba izgili yake musu ba, amma sai ya ambace shi kama shi ma yana aikata izgilin gare su. Alladhi istahaqqu liqaba alayhi, wanda wannan sakamakon sun cancanci uquba akan shi. Fallafazu muttafaqun wal ma'ana mukhtalif. Kenan lafazin yayi daidai amma ma'anar ta saba. Mun gane ko? Kenan istihza istihza, izgili izgili, amma ma'anai wajen ma'ana sun saba. Wa ilaihi wajjahu kullama fil qur'ani min nazair. Ya zuwa wannan ne Malamai suka huskantar da dukkan abin da ke cikin Alkur'ani na daga makamancin haka, inda za a ce suna yi, Allah yana yi musu. Gane ko? Kama wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, ko sakamakon mummuna mummuna irinta. To kaga an kawo mummuna, an kawo mummuna, kenan kamar wanda ya rama shi ma mummuna yayi, alhali sunan ne ke ɗai amma aikin ba ɗaya ne ba. Gane ko? Wa mithl kama faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi, wanda ya ƙetare iyaka gare ku kuma ku ƙetare iyaka akan shi. Kenan kaga ƙetare iyaka, ƙetare iyaka, alhali shi wanda ya fara shi ne ya yi laihi, amma kai da rama kai, kai ba a ce ɗan ƙetare iyaka ne. Kenan sunan ne ke ɗai amma ma'anai ta sha bamban. To kenan haka nan ne, innahum yakiduna kaida wa akidu kaida wa makaru wa makara Allah. Gane ko? Ka gani duka kenan sunan ke ɗai, suna kaidi, Allah ya ce kuma ni ma ina kaidi, sai dai kaidin su irin kaidin Allah ne? Ba haka ne ba, saboda su suka fara mugun aiki, maida musu akai. Wanda ya yi zalunci ya mare ka, in ka rama a ce kai ma ka yi zalunci? Ba za a ce ba ka yi zalunci, sai dai a ce ka rama marin. Mun gane ko? Sai dai a ce ka rama marin. To kenan haka nan ne makirci suka yi, sai Allah ya maida musu irin makircinsu. To haka nan ne yastahzi'u bihim, ma'ana yana maida musu izgilinsu. Fal awwal zulmun, kenan na farko zalunci ne, wa thani adlun, shi ko nabi adalci ne. Ko wanda ya mare ka zalunci yayi, sai kaga kai baka iya haƙuri sai ka rama, adalci kenan. Mun gane ko? Marin kai, kai ma ka mare shi, baka wuce iyaka ba. Mun gane ko? Ai saboda haka Allah ya ce bi mithli ma atada alaikum, ko fa atadu alaihi bi mithli ma atada alaikum. To wanda yin irin abin da aka mai shi adalci yayi. To shi yasa ya ce fal awwal zulmun, na farko zalunci ne, wa thani adl, nabi adalci ne. Wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, kuma yana ƙara su cikin ƙetare iyakarsu suna ɗimuwa. Ai wa yaziduhum bi tariqil imhali wat tarki, ma'ana yana ƙara su ta hanyar jinkirta musu da ƙyale su fi dalalihim, cikin batansu, wa kufrihim, da kafircinsu, ya takhabbatuna, suna buge-buge, wa yataraddaduna hayara, suna kai da kawo a ɗimauce, la yajiduna ila al-makhraj minhu sabilan, ba su samu wata hanya ba wadda za su samu mahita daga wannan ɗimuwar tasu. Li'anna Allah taba ala qulubihim, saboda Allah ya daɗe akan zukatansu, wa ama absarahum, Allah ya makantar da ganin su, fala yubsiruna rushdan, ba su iya ganin shiriya, wala yahtaduna sabila, ba su iya shiriyawa ga hanya. Allah ta'ala ya ce ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda, wa'ancan su ne wa'anda suka sayi bata da shiriya. Gane ko? Ma'ana suka ba da shiriya aka ba su bata. Ay istabdalul kufra bil iman, suka hurhuri kafirci da imani. Wa akhadhu dalala wa dafa'u thamanaha al huda, suka amshi bata suka ba da kuɗin da aka saida musu bata, shine shiriya, ita ce kuɗin. Gane ko? Ita ce kuɗin. Kenan da shiriyar da ya kamata su rayu a kanta, da ita ce suka ba da, sai aka saida musu bata. To kaga ko ai sun yi mugun saye, sun yi mugun ciniki. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fa ma rabihat tijaratuhum, dan haka kasuwancin su bai riba ba, cinikin su bai riba ba, wannan saya ta su ba ta da riba. Ai ma rabihat safaqatuhum fi hadhihi al-mu'awadati wal bay', kenan mu'amalar su ta ciniki ba ta yi riba ba cikin wannan hurhuran da kuma ciniki. Wa ma kanu muhtadin, kuma ba su kasance ba shiryayye. Ai wa ma kanu rashidina fi sani'ihim zalika, ma'ana ba su kasance ba shiryayyu cikin wannan aikin nasu. Li'annahum khasiru sa'adatad daraini, Saboda lalle su sun yi asara arzikin gida biyu. Thumma daraba ta'ala mathalaini, sannan Allah ta'ala sai buga misali guda biyu, waddaha fihima khasaratahum alfariha, wadda a cikin wa'annan misalan Allah ya bayyana asararsu wadda take cikakka, cewa lalle su sun yi asara. Wa qala, sai Allah ta'ala ce, mathaluhum kamathalil ladhi istawqada nara.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Allah ta'ala ya ce mathaluhum kamathalil ladhi istawqada nara, misalin su kaman misalin wannan ne da ya kunna wuta. Ai mathaluhum fi nifaqihim wa halihim, misalin su cikin munahicin su da halin su, ala ajiba, mai ban mamaki, fihi a ciki, ka hali shakhsin auqada naran, kama halin wani mutum ne da ya kunna wuta, liyastadfi'a biha, dan ya samu ɗumama jiki da ita, wa yastadi'u, kuma ya samu ganin haske. Famattaqadat hatta in tafa'at, bata kunnu ba face sai da ta mutu. Kenan ko da ta kunnu ko sai ta mutu. Wa tarakatuhu fi zulamin damis, ta ƙyale shi cikin duhu wanda yake mai tsanani, wa khawfin shadidin, da tsoro mai tsanani. Ya kunna wuta dan ya ga haske, ta kama, daga kama ta mutu. Kenan dole ya zan cikin duhu mai tsanani, dole ya zan cikin tsoro mai tsanani. Shine Allah ta'ala ya ce falamma adaa'at ma hawlahu, lokacin da ta haskaka abin da ke gehen shi, dhahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ya tahi da hasken su. Ai falamma anaratil makana alladhi hawlahu, lokacin da wuta ta haskaka wurin da yake gehen shi, fa abasara wa amina, ya ga duk abin da ke gehen shi, ya samu aminci, wasta'nasa, ya ebe kewa, bitilkan nar almush'at, kenan da waccan wutar wadda ta kunnu, almudi'a, mai haske, zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ya tahi da hasken su. Ai atfa'aha Allahu bil kulliyya, ma'ana Allah ya kashe wutai kwata-kwata. Fatalashatin nar wa udiman nur, wutar sai ta mutu, aka rasa haske. Wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun, ya bar su cikin duhu ba su gani. Ai wa abqahum fi dhulumatin kathifa, ya bar su cikin duhu mai kabri, wa khawfin shadidin, da tsoro mai tsanani, yatakhabbatuna fala yahtadun, kenan suna ta bige-bige, don haka ba su samu shiriwa ba. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir ya ce daraba Allahu lil munafiqina hadha al mathal, kenan Allah ya buga wannan misali ne ga munafikai, kenan ana nihin halin da munafikai suka shiga ne. Fashabbahahum, sai ya kamanta su, fi ishtira'ihim ad-dalalata bil huda, cikin yadda suka sai bata da shiriya, wa sayruratihim ba'da al-basirati ila al'ama, da kasancewarsu bayan gani suka koma zuwa ga makanta. Biman istauqada naran, kina Allah ya buga misalin su da wanda ya zo ya kunna wuta, falamma adaa'at ma haulahu, lokacin da ta haskaka abin da ke gehen shi, wantafa'a biha, ya amfanu da ita, wa ta'annasa biha, ya ebe kewa da ita, wa abasara ma an yaminihi wa shimali, ya ga abin da ke dama shi da abin da ke hagun din shi. Fa baina huwa kadhalika, tsakanin shi yana akan wannan hali, idh tafa'at naruhu, kawai sai wutar shi ta mutu.
Gane ko? Wasara fi zulamin shadidin, kawai sai ya koma cikin duhu mai tsanani. La yubsiru wa la yahtadi, bai gani, bai shiryuwa. Fa kadhalika haula'il munafiqun, to haka nan wa'ancan munafikai suke. Fi istibdalihim ad-dalal dalalata iwadan anil huda, cikin hurhurawa su ɗaukar ɓata ya zan hurhure daga shiriya. Wastihbabihim al-ghayya anir rushd, da kuma yadda suka so ɓata akan shiriya. Wa fi hadha al-mathal, cikin wannan misali, dilalatun ala annahum amanu thumma kafaru. Gane ko? To kenan akwai nuni akan cewa sun yi imani ne sannan suka kafirce. Gane ko? Tunda shi munafiki ba zai zama munafiki ba sai ya zo ya ce ya yi imani, sai ya zo ya yi kalmar shahada ta ƙarya, ce shi ma la ilaha illallah. Kaga dai za a gani shi cewa ya yi imani. To sannan sai ya koma halin aiki na munafici, kenan ya kafirce. Gane ko? To kenan wanga misalin da aka buga kenan haka nan ne. Walidha dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin, dan haka Allah ya tahi da hasken su ya bar su cikin duhai, ashakka wal kufri wan nifaq. Kenan duhai na shakku da kafirci da munafici. La yahtaduna ila sabili khairin, ba su shirya zuwa hanya ta alheri, wala ya'rifuna tariqan najati, kuma ba su iya ganin hanya ta tsira. Allah ta'ala ya ce summun, sun kurumce, ai hum kasummu la yasma'una khaira, su sun koma kamar kurame, babu yadda za a yi su ji alheri. Ina duk wani alherin da za a ji yadda su ba za su ji shi ba, ma'ana ba za su ji ba ji na yarda. Idan kamar ba su ji ba ne, saboda daidai suke a wannan wurin da kurma da bai ji ba. In gane ko? Bukumun, waɗanda suke bebaye, ai kal kharasi la yatakallamuna bima yanfa'u, kamar bebaye wa'anda ba su magana da za abin da zai amfane su. Saboda shi bebe kurma ne amma bai yi da kurumcewa ba duka, saboda ai shi kurma baya magana. In gane ko? Ina wannan rishin jin har ya taba magana shi, sai dai kawai a zankin nuna mishi. To shi kuma bebe yakan ɗan yi wani abu ya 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 hakan ga. In gane ko? To kenan sun kurumce sun koma bebaye, ba su magana da abin da zai amfane su, shine ma'ana su bebaye ne. Umyun, sun makance, ai kala'ama, sun koma kamar makahi, la yubsiruna al-huda, ba su jin shiriya, wala yattabi'una sabilahu, ba su ma bin hanyar shiriya. Fahum la yarji'una, dan haka su ba su dawowa, ai la yarji'una amma hum fihi min al-ghayy, ba su dawowa daga abin da su suke cikin shi na daga ainihin halaka wa dalal da bata. Thumma thanna ta'ala bitamthilin akhar lahu, sannan sai Allah ta'ala ya biyo da yin wani misali gare su, ziyadatan fil kashfi wal idah, dan ƙari cikin kware halayensu da bayyana halin da suke ciki. Faqala, sai Allah ta'ala ya ce, auka sayyibin minas sama.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم، يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Allah ta'ala ya ce, auka sayyibin minas sama'i, Kenan ko kama ruwa ne wanda ke zubuwa daga sama. Kenan ai aw mathalihim fi hiratihim, ko kuma masalin su cikin ɗimuwarsu, wa taraddudihim, da kai da kawansu, kamathali qaumin asabahum matarun shadid, kamar misalin mutane ne wanda ruwa masu tsanani suka same su. Gane ko? Kenan aka yi musu ruwan sama masu tsanani. Azlamat lahul ard, wanda ya sa ƙasa ta yi duhu, wa ara'adat lahu sama, sama ta yi ta tsawa gare shi. Kenan shi wannan ruwan sama mashubin bil baraqi war ra'adi was sawa'iq, wanda wannan ruwan sama ya zan yana tare da ainihin albarka, tsawa, walƙiya, war ra'ad, da tsawa, was sawa'iq, da ainihin wata ainihin tsawa da za a yi. Gane ko? Wanda fihi zulumatun wa ra'adun wa baraqun. Kenan cikin shi, shi wannan ruwa, akwai duhu, akwai tsawa, akwai walƙiya. Ai fi zalika sahab zulumatun, cikin wannan girgije wanda ya zo da ruwa akwai duhu dajiya wanda yake mai tsanani, wa ra'adun qasif, da tsawa mai ƙarfi, wa baraqun khatif, da ainihin walƙiya mai hisge gani. Yaj'aluna asabi'ahum, sai zan suna sa ‘yan yatsunsu, fi azanihim, cikin kunnuwansu, min as-sawa'iqi, saboda wannan tsawai. Ay yad'una ru'usa asabi'ihim, suna sanya kanun ‘yan yatsunsu, domin su kanun ‘yan yatsu da su ne ake toshe kunnuwa. Kenan suna sa yatsu suna toshe kunnuwansu, lidafa'i khatari sawa'iqi, dan su tunkuɗe wannan tsawai, ya haɗarin wannan tsawai. Wa zalika, wannan, min farti dahshati wal faza'i, saboda tsananin ɗimauta da hirgita, ka annahum yazunnuna anna zalika yunjihim, kamar su suna tsammanin cewa wannan zai tserar da su, wannan sa kanun ‘yan yatsu da suke cikin kunnuwa zai tserar da su. Shine suna yin haka na hadar al-maut, dan gudun mutuwa, ai khashiyatul maut, saboda gudun mutuwa, min tilka sawa'iqi al-mudammira, daga wannan tsawai mai darkakewa. Wallahu muhitun bil kafirin, Allah mai kewayewa ne da kafirai. Jumlatun i'tiradiyya, ina wannan kamar jumla ce wadda an gitto ta cikin wannan bayani. Ai wallahu ta'ala, mana Allah ta'ala, muhitun, mai kewayewa ne, bi qudratihi, da ikon shi, wa hum tahta iradatihi wa mashi'atihi, dan haka su suna ƙarƙashin nuhin Allah da son Allah, la yafutuna, ba su iya kauce mishi, kama la yafutuna mana ahata bihi al'ada, kama la yafutu mana ahata bihi al'ada, kama wanda makiya suka kewaye to bai iya kubcewa, min kulli janibi, sun kewaye shi ta kowane gehe, to bai iya kubcewa. To haka nan su ma Allah ya kewaye su, don haka ba su iya kubce mishi. Allah ta'ala ya ce yakadu albarqu yakhtafu absarahum, wannan walƙiyai ya kusa ya hisge ganin su. Ay yuqaribu albarqu li shiddatihi, ma'ana wannan walƙiyar saboda tsananin shi ya kusa, wa quwwatihi, saboda ƙarfin shi ya kusa, wa katharati lama'anihi, da kuma yawan walƙawar shi ya kusa, an yuzhiba bi absarihim, ya tahiyar da ganin su, fa ya akhudha bi sur'a, ya hizge ganin da gaugawa. Yadda ka san dai al'adar walƙiya, in ta walƙa kai dai sai dai ka janye ganinka, saboda shi za ka yi kamar za ta janye ganinka. Kullama adaa lahum mashaw fihi, kenan ko da yaushe ya haskaka musu shi wannan walƙiya sai su yi taya a cikin shi. Ai kullama anara lahum al-barq, Ko da yaushe wannan walƙiya ya walƙa ya haska musu, at-tariqa, hanya, mashaw fi daw'ihi, sai su tafi cikin hasken shi. Wa iza azlama alaihim qamu, idan ya yi musu duhu kuma sai su tsaya. Wa idza ikhtafal barqu, ma'ana idan walƙiya ya ɓoye, wa fatara lama'anuhu, walƙawashi ta yanke, mun gane ko, waqafu anis sairi wa thabatu fi makanihim, sai su tsaya daga tahiya, su tsaya a wurin da suke. Kenan wannan misali ne wanda halin da munafikai suke ciki cikin rayuwarsu. Shine cewa fi hadha taswirun lima hum fihi min ghayati at-tahyir wal jahl. Wannan kamar suranta su ne su munafikai ga abin da suke cikin shi na daga matuƙar ɗimuwa da jahilci. Fa idza sadafu min al-baraqi lam'atun, idan suka yi daidai da walƙawa ta walƙiya, ma'a khawfihim, tare da tsoronsu, an ya khatifa absarahum, na ya hizga ganinsu, intahazuha fursatan, sai su yi amfani da ita matsayin wata dama. Fa khataw khatawatin yasira, sai su yi ittahiya kaɗan, tunda walƙiya haskenta bai jimawa, gane ko, bai jimawa. Wa idza khafa wa fatara lam'anuhu, idan ya ɓoye shi walƙiya, walƙawa shi ta yanke, waƙafu an sairi, sai su tsaya daga wannan tahe, wa thabatu fi amakinihim, sai su tabbata a wurarensu, khashiyata taraddi fi hafaratin, dan gudun kasu gangara cikin wani rami. Allah ta'ala ya ce walau sha Allah, da Allah ya so, la zahaba bi sam'ihim wa absarihim, da ya tahi da jin su da ganin su. Ai walau arada Allah la zada fi qasfir ra'adi, da Allah ya ga dama da ya ƙara cikin ainihin ƙara na ainihin wannan tsawa, fa asammahum, sai ta kurumta su, wa zahaba bi asma'ihim, sai ta hida jin su. Wa fi daw'il baraqi, da Allah ya ga dama kuma sai ya ƙara cikin hasken walƙiya, fa a'mahum, sai ya makantar da su, wa zahaba bi absarihim, ya tahi da ganin su. Inna Allah, lalle Allah, ala kulli shay'in qadiru, mai iko ne akan dukkan komai. Ay innahu ta'ala qadirun ala kulli shay'in, ma'ana lalle shi Allah ta'ala mai iko ne akan dukkan komi. La ya'jizuhu ahadun fil ardi, babu wani wanda ke gajiyar da shi a cikin duniya, wala fis sama, ko a sama, ina a cikin ƙasa ko a cikin sama, babu wani wanda ya isa ya gajiyar da Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Jarir, Ibn Jarir yake cewa innama wasafa ta'ala nafsahu bil qudrati ala kulli shay, abinda kadai yake Allah ta'ala ya sifanta kanshi da iko akan dukkan komi, fi hadha al mawdi', a wannan wurin, li'annahu hadhara al munafiqina ba'sahu wa satwatahu, saboda Allah ta'ala ya tsawatar da munafikai ne a uquba shi da damƙashi, wa akhbarahum, ya ba su labari, annahu bihim muhitun, cewa lalle shi mai kewayewa ne da su. Yace wallahu muhitun bil kafirin. Wa ala idhabi asma'ihim wa absarihim, sannan kuma akan ya tahiyar da ainihin sauraren su, jin su, wa absarihim, da ganin su, qadirun, shi kuma mai iko ne. Shi yasa nan ƙarshe sai ce wallahu ala kulli shay'in, inna Allah ala kulli shay'in qadirun, lalle Allah mai iko ne akan dukkan komai. Lamma zakara ta'ala al-awsaf thalatha, in lokacin da Allah ta'ala ya ambaci wa'annan sifofin guda uku, sune al-mu'minin, mu'minai, wal kafirin, da kafirai, wal munafiqina, da munafiqai. Wa zakara ma tamayyazu bihi min sa'adatin aw shaqawatin, kuma Allah ta'ala ya ambaci abin da suka bambanta da shi na daga arzikin lahira ko kuma tsiya ta lahira, aw imanin aw nifaqin, kuma ya bayyana abin da ya ambata abin da suka bambanta da shi na imani ko munahici.
Wa daraba al-amthala, kuma Allah ya buga misalai. Wa waddaha tariqad dalali, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyanar da hanya ta ɓata. A aqabahu huna bi dhikri al-adilla, to nan Allah ta'ala sai ya biyo shi da ambatan dalilai, wal barahin, da hujjoji, ala wahdaniyati rabbil alamin, akan kadaituwar ubangijin halittu. Wa arrafa nasa bi ni'amihi, kuma ya sanar da mutane da ni'imomin shi, liyashkuruhu alaiha, dan su gode mishi akanta. Wa aqbala alaihim bil khitab, kuma ya huskanto su da magana. Gane ko? Shine wa huwa khitabun li jami'il fi'at, kenan ita ce magana ga dukkan jama'a. Mumtinan alaihim, Allah yana mai yi musu gori, bima khalaqa wa razaqa, da abin da ya halitta ya arza, wa abraza lahum, da abin da ya bayyano gare su na mu'jizatil Qur'an, na mu'jiza alqur'ani, bi ansa'i bayanin, da mahi cikakken bayani, wa awdahi burhanin, mahi bayyanuwan dalili, liyaqtali'a min alqulubi juzur ash-shakki wal irtiyab, dan ya cire daga zukata abun da yadda su na shakku da kokanto a cikin zukata. To don Allah subhanahu wataala ya cire wannan ne ya kawo wannan ainihin kira. Faqala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhan nas, ma'ana ya ƙulu ta'ala munabbihan al'ibad, Allah ta'ala yana mai haɗi, yana mai haɗakar da bayi, ila dala'ilil qudrati wal wahdaniyya, ya zuwa dalilai na cikakken ikon shi da kadaituwar shi. Yace ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Kenan aka ce annas, ana nihin dukkan wanda ke karɓa sunan mutum, kenan mumininsu da kafirinsu, fajirinsu da mai da'a. Kenan ubudu rabbakum, ku bauta ma Ubangijinku. Ayyama ashara bani Adam, nana ya ku taron bani Adam, uzkuru ni'amallahi aljalila alaikum, ku tuno da ni'imomin Allah maɗaukaka da ya gare ku. Wa abudullaha rabbakum, ku bauta ma Allah Ubangijinku, alladhi rabbakum, wanda ya rene ku, wa ansha'akum ba'da an lam takunu shay'a, ya kirkire ku bayan ba ku kasance komai ba. Ai ubuduhu bi tauhidihi wa shukrihi wa ta'ati, ku bauta mishi ta hanyar kadaita shi da gode mai da da'a gare shi. Kenan shine ya ce la'allakum tattaqun. Gane ko? Kenan ya rene ku, ya halice ku da waɗanda suke gabanin ku duka dan haƙiƙa ku ji tsoron shi. Gane ko? Ai alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, ay alladhi awjadakum bi qudratihi, wanda shi ya samar da ku da ikon shi. Wa khalaqa man qablakum min al-umam, kuma ya halicci wanda ke gabanin ku na al'ummomi, la'allakum tattaqun, da haƙiƙa ku ji tsoron Allah. Ai litakunu fi zumratil muttaqina alfaizin, dan ku kasance cikin taro na jama'a waɗanda suke masu tsoron Allah, masu rabauta bil huda wal falah, masu rabauta da shirya. Qala al-Baydawi, Baydawi ce lamma addada ta'ala firaqal mukallafina, lokacin da Allah ta'ala ya bayyana bangarori na mukallafai, aqbala alaihim bil khitabi ala sabilil iltifat, sai Allah ya huskance su da magana akan Hanyar waiwayawa kenan, hazzan li sami'i, hazzan lissami, dan motsawa ga mai saurare, wa tanshitan lahu, da ba da nishaɗi gare shi, wa ihtimaman bi amri ibada, da kuma kula da lamarin ibada, wa tafkhiman li sha'aniha, da kabrara sha'aninta. Wa inna ma kathura nida'u fil qur'ani, abin da kaɗai yake kira cikin alqur'ani kenan ya yawaita na ya ayyuha, listiqlalihi bi awjihin min at-ta'kidi, kenan saboda tsayuwar shi da huskoki na ƙarfafa. Wa kullu ma nadallahu lahu ibadahu, dukkan abin da Allah ya kirayi bayin shi da shi, min haythu innaha ma'murun izamun min haqqiha, na cewa lalle su abubuwan da aka yi umarni ne masu girma na haƙƙin su, an yatafattanu laha, kenan daga cikin haƙƙinta su tsaya su fahimce ta, wa yaqbalu bi qabulihim alaiha, su huskanta da karɓar su akanta, wa aktharuhum anha ghafilun, alhali mahiyan su marabkana ne game da ita. Haqiqun bi an yunadi lahu bil akadi al ablagh, ina ya cancanta da yayi kira da shi da abin da yake mahi ƙarhi, mahi kai ƙololuwa. Thumma addada ta'ala ni'amahu alaihim, kenan sai Allah ta'ala ya kilga, ya lissafa ni'imomin shi da ya gare su. Fa qala, sai ya ce, allazi ja'ala lakumul arda firashan, wanda ya sanya muku ƙasa ta zan shinhida, ai ja'alaha mihadan wa qararan, ma'ana Allah ya sa wagga ƙasa ta zan shinhida, ta zan matabbaci, wanda busanta muke tahiya, busanta muke gine-gine, busanta muke kwantawa, busanta muke zamnawa. Kaga ta zama matabbaci. Tastaqirruna alaiha, wadda kuke tabbata akan ta, wa tafrishuna kalbisat, kuna shinhida kamar shinhida al-mafrush, kamar shinhida wadda aka shinhida, ma'a kurwiyatiha, duk da mulmulewarta. Wa illa, idan ba haka ba, ma amkanakumul aish, rayuwa ba ta yiwa gare ku, al istiqrar, da tabbata, alaiha, akan ta. Qala al-Baydawi, ja'alaha muhayya'atan, Allah ya sanya ta ita ƙasa shiryayya, li an ya'qidu wa yanamu alaiha, kenan ga ainihin su ƙulla duk abin da suke son su ƙulla kuma su yi kwana a kanta, kal firashil mabsut, Allah ya sanya ta kamar shinhiɗa ce da aka shinhiɗa. Wa zalika la yastad'i kaunuha musattahatun, kenan li'anna kurwiya shakaluha, kenan wannan kenan bai kiran cewa lalle ita naɗaɗɗa ce, saboda shi wancan mulmulalla ga shakalinta ne, ma'a izami hajmiha, tare da girman faɗinta, la ya'abal iftirashu alaiha, yadda bai yiwa a ƙeshin hida a kanta. Wa sama'a bina'an, kuma Allah ya sanya sama ta zan gini, ay saqafan lil ardi, ta zan wani ruhi ga ƙasa, marfu'an fawqaha, wadda take madaukakiya saman ita ƙasa, ka hay'atil qubba, kama yadda za a ce an yi wani ɗaki an yi ruhi. Gane ko? Aka ce waja'alna sama'a saqafan mahfuza, kenan ita sama kamar wani ruhi ne ga ƙasa. Wa anzala minas sama'i ma'an, kuma ya saukar da ruwa daga sama, ai mataran azaban, ma'ana Allah ya saukar da ruwa masu daɗi, furatan anzalahu bi qudratihi minas sahab, wanda suke masu daɗi ya saukar da su da ikon shi daga girgije. Fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, sai ya hitar da shi daga 'ya'yan itace dan abinci gare ku. Ai fa akhraja bidhalika al-matar, ma'ana Allah ta'ala sai ya hitsirar da wannan ruwa anwa'a athimar, nau'i nau'i na 'ya'yan itace, wal fawaki, nau'i nau'i da kayan marmari, wal khatar ghidha'an lakum, kenan da sauran duk wasu kayan ɗanye kawai dan abinci gare ku. Kenan Nau'i nau'i ne wanda kowane daga nau'i zai zama abinci ga su ‘yan adam. Allah ta'ala ce to fala taj'alu lillahi andada, to kar ku sanya ma Allah wasu kishiyoyi, wa antum ta'lamuna, alhali ku kun sani. Ai fala tattakhidhu ma'ahu shuraka, kar ku riki wasu abokan tarayya tare da shi Ubangiji subhanahu wa ta'ala, min al-asnami, na daga gumaka, wal bashar, da mutane, tushrikunahum ma'allahi fil ibadati, wanda za ku yi shirka da su tare da Allah, kuke hada su tare da Allah cikin ibada. Kenan kuna bauta musu irin bautar da kuke ma Allah. Wa antum ta'lamuna, alhali ku kun sani, annaha la takhluqu shay'an, cewa lalle ita bata halicci komi ba, wala tarzuqu, kun bata ainihin arzuta komi ba, wa anna Allah, kuma lalle shi Allah, huwa al-khaliqur raziq wahdahu, shine mahalici, shine mai arzuta shi kadai, dhul quwwatil matin, ma'abucin ƙarhi wanda yake mai ƙarhi. Ina qala Ibn Kathir shara'a ta'ala fi bayan wahdaniyati uluhiyatihi bi annahu huwa al-mun'im. Kenan Allah ta'ala ya shigo ne cikin bayanin uluhiyya shi da cewa shi shine al-mun'im. Kenan dan me? Dan ya nuna kenan shi ya cancanci a bauta mashi. Gane ko? Shine mai ni'imta ba abi da bayan shi bi ikhraji him min al-adami, ta hanyar hiddo su daga rashi, wa isbaghi him alaihim ni'am, da yadda ya cika musu ni'ima. Wal muradu bis sama' huna as-sahab, abinda yake nihi da as-sama' nan shine as-sahabu, girgije. Kenan da ya ce wa anzala minas sama'i, ay minas sahab, wa huwa ta'ala alladhi anzala al-matara minas sahab. In Allah ta'ala shine wanda ya saukar da ruwa daga girgije, fi waqtihi, a cikin lokacin shi, inda ihtiyajihim ilayhi, lokacin da suke da buƙata zuwa gare shi. Fa akhraja lahum bihi anwa' az-zar, sai ya hiddo musu da shi nau'i nau'i na shuka, wa thimar, da 'ya'yan itace, rizqan lahum, dan arziki gare su, wa li an'amihim, da kuma dabbobinsu. Wa madmunahu, abinda dai ya kumsa, annahu al-khaliqur raziqu, lalle shi dai Allah ta'ala shine mahalici mai arzuta, malikud dar wa sakiniha, wanda shi ya mallaki gida da wanda suke mazamnan shi, wa raziqum, shine mai arzuta su. Gida shine duniya da duk wanda suke zamne a ciki, kuma shine mai ciyar da su. Wa bi hadha yastahiqu, to da wannan ne ya cancanci an yi ubada wahdahu, a bauta mashi shi kadai, wala yushraka bihi ghairuhu, ka a hada shi da wani shi. To ina ga alama nan ne ya kamata mu kwana. Ina abinda muka karanta ya daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu da shi. Inda muka yi kuskure, Ubangiji subhanahu wataala ya gafarta mana, ya ba mu ikon gyara shi saboda gaba. Bukatocin mu duniya da lahira Allah ya biya mana. Mana ko Allah subhanahu wataala ya karɓa mana ibadodi da muke ci gaba da gabatarwa cikin wannan wata mai albarka, ya sa mana daga cikin ‘yantattu daga shiga wuta a cikin wannan wata mai albarka. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ونسألك يا الله أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا يا رب العالمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.